Assalamu alaikum jama'a. Sannu sannunku. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar a kullum, waye zai ba mu topic da za mu tattauna a yau? To bismillah, bari in zauna.
Ni shawara ce gare ni zuwa ga 'yan uwana maza, saboda ya kamata a ce mutum in zai yi aure ya san irin matar da zai aura. A kwana biyun nan akwai wani case da ya faru, yana ta yawo a social media, inda wata amarya ta kashe angonta. To wannan abun ba shi ba ne na farko, an ya fi sau ɗaya, ya fi sau biyu. Ya kamata a ce mutum ya kiyaye, ya san irin matar da zai aura saboda gujewa auren dole.
To Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tsare. Sannan kuma kamar yadda yawanci idan za a yi aure ana tests na irin su HIV, hepatitis da kuma genotypes da waye, ya kamata a ɗan ƙara da na ƙwaƙwalwa, saboda wani lokaci baka san watakila mutum yana da matsala a ƙwaƙwalwa, ka aure shi, watakila wani abu kaɗan ya zo ya faru, a tabbatar kuma mutum ba shi da aljanu. To Allah ya sa mu dace. A yanzu za mu gabatar muku da next guest ɗinmu, wacce kowa ya sani, ta yi zamanin da, ta yi na tsakiya, ta yi kuma tana kuma damawa har yanzu ana yi da ita. Muna gabatar muku da Hadiza Kabara. Sannu da zuwa, big sis. Sannu, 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 sannu.
Na gode, na gode. Rage jeb jeb.
To, barka da zuwa.
Barka dai.
Mun gode sosai da amsa gayyatar mu.
Alhamdulillah, ni ma na gode sosai.
So tambaya ta ta farko. Yaya aka yi Hadiza Kabara ta shigo harkar fim?
Wai. Taɓija.
Labarin yana da nisa.
Yana da nisa, yana da yawa. To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, lokacin da muka shigo harkar fim, gaskiya lokacin muna da ƙarancin shekaru. Ina jin na shigo harkar fim a taƙaice dai. Abacha ya rasu ba daɗewa. Na faɗo harkar fim a lokacin ina jin ma ba matan sosai. Matan bai fi irin su Fati Muhammad, sai ma Allah ji rai Biba, sai wata tsohuwar artist Asiya Aya. Ina jin a lokacin da su ake dama. To sanda muka zo lokacin muka kunno kai mu da su Abida Muhammad. Lokacin ma ni da Abida ne. Sai daga baya Ainawa Ade, Rukayya Dawayya, Mai Jidda Abdulkadir. Sannan suka zo. To lokacin mu ne ƙanana, in muka je set ma koran mu ake.
Kuma kun sha fama kenan.
Ah, ana ma magana koran mu ake, mun yi ƙanana mu tafi gida. Saboda a lokacin muna gama secondary school ɗin a lokacin ni dai na zo. To ba mu da gurin zuwa, kullum muna Sabon Titi nan Ɗan Dago. Kuma gidanmu gidan su Tijjani Asase.
Haka.
Wato kin gane Adahama kenan.
Haka.
To nan da gidanmu a nan muke taruwa. Idan yamma ta yi sai mu fito nan Sabon Titi ɗin. In akwai aiki a kira mu. Bai fi a kira mu scene ɗaya scene biyu ba. Special appearance dai shi muke ɗan zuwa mu ɗan Yauwa mu tafi.
Samu. Kin ga jiya, kin ga yau, kuma gashi har yanzu ana damawa da ke.
Gaskiya.
Menene sirrin?
To alhamdulillah, na gode Allah. Gaskiya ne. Sirrin ba wani abu ba ne, Allah ne.
Haka.
Allah ne, ba wani abu ba ne, Allah ne, kuma na gode masa.
Wace irin ƙalubale kika fuskanta lokacin da kika fara harkar fina-finai?
Babban ƙalubalen da na fara fuskanta, kin san a lokacin akwai irin su kantawayen nan.
Kuma an muku kantawaye?
Ah, an mana kantawaye sosai ba. So idan baka yadda an maka kantawayen nan ba, to kana baya. Kin gane ai, ba inda zaka je. Ba inda zaka je. A lokacin ina nan dai amma ina ajiye. Saboda a lokacin ma ni da Abida Muhammad mu ne Faransai. Kawai in ka yi mana kawai to ba sirrinka a waje yake.
Za mu faɗa.
Ba daga ƙafa. To dai ba yadda za a yi dai haka dai da Allah dai za mu yi ɗin. Muna kwance a gida za a je a ɗauko mu. Ba na manta wannan fim ɗin da muka yi na Nagari. Akwai actress ɗin da aka saka a lokacin. Su a lokacin idan suka kafe call sheet ɗinsu na artist ɗin da za su fito a rana, idan ka ƙara minti ɗaya to sun dropping ɗinka, ba za ka yi aiki ba ranar. Za su je su ɗauko artist. To a lokacin na zo na yi special appearance, na yi wa Abida supporting role. Na koma ina kwance a gida, Sai gashi lokacin ba waya gaskiya.
Babu.
Sai aka ce in fito. Ana nema na a waje. Na ce waye suke? Na fita sai na ga Allah ya ji ƙan rai. Shi producer na da wannan kenan.
Eh.
Aminu. Sai ya ce duk abin da nake in bari in taho mu je. Ina zuwa na ga an canja min role. So aka bani wannan role ɗin na gari.
Role ɗin.
Eh, a lokacin. Kin ga akwai bambanci da yanzu. Wanda yanzu kin ga sai a yi ta jiran actor.
Haka. Yes. Wancan lokacin kuma ku ne kuke zuwa.
Wancan lokacin ai baki isa ba ne kawai. Baki isa ba ne, duk rashin karɓuwarki, duk rashin iya acting ɗinki, ko kuma kin iya kina taƙamar kin iya, sai an jira ki, to baki isa ba ne. Wacce bata iya nan ba za a je a ɗauko ta, ko kuma wacce ake ganin bata yi suna ba ita za a je a ɗauko a bata role ɗin. Kuma sai kiga Allah ya taimake ta ta zama. Haka aka dinga wannan adalcin, saɓanin yanzu da ba adalci. Wallahi ba adalci yanzu. Masu yin adalci ba wai babu ba, akwai masu yi, amma kaɗan ne yanzu wanda suke adalci. Akwai son kai, akwai son zuciya zan ce ne ko menene ban sani ba, ko kwaɗayi ne, domin wallahi akwai masu kwaɗayin.
Kina gani a wani ɓangare aka fi nuna kwaɗayi?
Yawwa. Wayansu producers ɗin suna nuna kwaɗayi. Ba duka ba ne. Akwai producer da zai zo ya kira artist ko kuma dai ke zai saka a fim ɗin. Saboda za ki masa sauƙi ko kuma dai ba zai baki ko sisi ba, zai jira ki.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barka dai da dawowa. To sis, kin yi bayani akan matsalolin da ake samu a yanzu ta ɓangaren producers.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ko za ki ci gaba da yi mana ƙarin bayani?
Eh to, ni abin da yake bala'in ɗaga min hankali. Yaran kuɗin su ake saka ake yin fim ɗin ne? Ban sani ba. Su suke ba su jarin ne ko ya ne? Shine ban sani ba. Amma ina son su bani amsa.
Wataƙila. Eh. Producers wayanda suke jiran kunnan su suke ba da kuɗin?
Eh, Wanda suke jira dai sai sun zo set za a ɗora kyamara.
Oh, eh. Eh, na gane.
Kin gane ai? Yawwa, amma ba duka ba, saboda yanzu a wannan kadamin da muke ciki yanzu, wannan season da muke ciki, akwai producer da baya ɗaukan iskanci.
Haka.
Akwai su wanda baya ɗauka, in kika zo kawai ko kin fara sai ya sauke aikin ya kore ki.
Haka.
Baki isa ba ne kawai.
Saboda ya san ya zuba dukiyan shi kuma yana
Ya zuba dukiya kuma baki isa ki zo ki kawo masa wani raini ba. Ya zo ne ku zo ku rufa kai asiri a ci abinci.
Haka. Amma ina ake samun wannan matsalan kike tunani?
A daga producers ɗin.
Ta.
A nan ake samun matsala. Shine kawai sun ba yaran dama.
Wani fim kika fara yi?
Tun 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 tun.
Eh.
Akwai wani fim ɗina Hukunci. Shi na fara yi.
Amma me yasa ba a kiran ki da sunan fim ɗin ba sai aka kira ki da sunan Hadiza Kabara?
To abin da yasa kin san to Hadiza Kabara na same shi a industry ɗin a Kannywood, a nan na samu Hadiza Kabara. Saboda tsohon mijina. Kin san shi director ne.
Yes.
To saboda haka duk wani fim ɗin shi da izinin Allah ina ciki, sai dai in role bai kira ni ba. Amma role ya kira ni ina ciki. Kuma gidansu ya zama kamar gidanmu komai dai. Kin gane ai, family ɗin shi, ƴan uwan shi, komai.
Bayan kun rabu, kun ci gaba da yin fina-finai tare ko ba ku sake yi ba?
Gaskiya ba mu sake yi ba.
Waye aminanki a Kannywood?
To aminai na, duk matar da kika sani a industry amini na ne. Ni ban da abokin faɗa a industry. Ke ma aminiya ta ce. Amma babbar aminiya ta tana Lagos.
Ok, ba 'yar fim bace ba.
FM ce, Abida Muhammad.
Oh, masha Allah. Masha Allah. Akwai wani abu da kike missing misali a industry ɗin Kannywood na da da babu shi a yanzu? Kuma menene shi?
Aminai na da su ne. In na je location wataƙila a set ina ni kaɗai zan gani a gurin.
Haka.
To wanda muka zamani tare a lokacin irin su Abida Muhammad, su Rukayya Dawayya, Ainawu Ade, Fati Baffa, ga su nan dai da yawa dai.
So iya zamantakewan ku ta kasance misali 'yan matan da da 'yan matan yanzu, tunda yanzu kina shiga fina-finan ɗin yanzu har yanzu da ke ake damawa. Ya kike ganin rayuwar 'yan matan yanzu da ku lokacin da kuka yi tashin ku?
Eh, gaskiya lokacinmu akwai haɗin kai, Akwai mutunta juna, akwai girmama juna. A yanzu kuma yaran yanzu, magana ta gaskiya, idan muka je set suna girmama ni matuƙa. Muna zaune lafiya da su, za mu yi aiki lafiya, momi momi, mu rabu lafiya da su, ba ni da wata matsala da kowace a ciki. Duk wacce zan ce ina da matsala da ita gaskiya sai dai in bata shigo ba ko sabuwa ce, amma ba ni da wacce nake matsala da ita.
Haka.
Magana ta Allah.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkamu dai da dawowa. A wancan lokacin da wani actor aka fi haɗa ki fim da shi? Sannan kuma a wannan zamani waye aka fi haɗa ki fim da shi kuma kike jin daɗin aiki da shi?
To a wancan lokacin gaskiya an fi haɗa ni da Allah ya ji ƙarar Sani Garba SK, Aminu Momo, sai Ali Nuhu, sai Allah ya ji ƙarar S Nuhu.
Haka. Amma a yanzu fina-finai da kike yi, da waye aka fi haɗa ki fina-finai a yanzu?
To yanzu kin san fim ake yi na mai dogon zango.
Haka.
Yawwa, to yawanci duk actor ɗin dai da yake yanzu dai ana yawan haɗa ni da su gaskiya aiki. Ba zan ce ga mutum ɗaya wanda ake haɗa ni da shi ba.
Haka.
Yawanci muna ɗan haɗuwa da su.
Yanzu misali ɗaukaka, yanda ake samun ɗaukaka a da da yanzu, na san ya bambanta. Wanne ne ya fi sauƙin samun ɗaukaka? Mutanen da sun fi samun ɗaukaka ko kuma 'yan yanzu sun fi samun ɗaukaka da wuri?
Gaskiya mutanen da sun fi samun ɗaukaka da wuri. Fim ɗaya za a yi miki ana kai sinima kin fashe. Kin san lokacin akwai sinima nan na Silale, su siniman nan na Fage ɗin nan da sauransu. Duk a lokacin ma muna zuwa. Duniya na kwance ba wata matsala, za mu je sinima mu zauna. A lokacin za ki san cewa kin tafi kawai.
Daga fim ɗaya kawai kin
Daga fim ɗaya fim ɗinki ya karɓu.
Menene ɗaukaka ta taɓa jawo miki wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
Na farin ciki ko na?
Na farin ciki tukunna, sai mu je na baƙin ciki.
To gaskiya ba abin da zan ce da Allah na gode. Na gode Allah kuma na gode a film industry.
Alhamdulillah.
Ba abin da ban mallaka ba da fim ɗin nan. Sannan kuma duk inda nake so na taka fuskata ina da alfarma.
Alhamdulillah.
Ina da alfarma, duk inda zan taka ina da alfarma. To kin ga ku ai ɗaukaka ai ta yi rana.
Abin da ba za ki taɓa mantawa ba na baƙin ciki fa? Saboda duk ana haɗawa ana samu.
To kin san ba cika tuna baƙin ciki ba.
Haka.
To ban san dai me zan ce na baƙin cikin nan ba wallahi.
To alhamdulillah kawai za a ce.
Alhamdulillah.
Wace matsala kike gani ake samu a Kannywood a yanzu da idan kina da dama za ki iya gyara ta?
Alhamdulillah. Babban matsalar da muke da ita industry yanzu, ba mu da murya ɗaya. Murya ɗaya ita ce ba mu da ita a Kannywood. Yanzu misali a taɓa ni, ba inda za a je a tare min. Ba kuma wanda zai zo ya yi faɗa.
Haka.
Kafin a shiga min faɗan nan, abu kan wannan abu kan wannan, riga na ci ubana na sha wuya. Yanzu akwai wanda yake ban labari, ya ce rubutu yake akan 'yan bola. Sai aka ce ai suna da mai magana da yawunsu. Ba sana'a bace wacce aka raina, ba rainanniyar sana'a bace. Kin ga sun yarda da sana'a, sun yarda da kansu. Bare wannan sana'ar tamu.
Dole sai ya je ya samu wanda.
Sai ya je ya same shi. Yanzu nan ci barkate muke yi, magana ta Allah ba ƙarya, ci barkate ake yi.
Kowa ta kanshi yake.
Kowa ta kanshi yake yi.
To wace hanya ce za a bi don magance wannan matsalar?
Yawwa. Hanyar da za a bi, akwai masu ƙarfi a industry. Ƙarfi ba wai na ƙarfin duka ba, ƙarfin aljihu.
Haka.
Kin san an fi jin maganar su. Idan suka zo, aka zo aka yi ƙungiya, su manyan aka fitar da mutum ɗaya. Shi ne majalisa wanda koma meye gurinsa za a je, duk wanda ya ɗauko wani abu gurinsa za a je. To ina ganin za mu samu matsala ta nan akan wannan ci barkatan da muke yi.
Kamar fim nawa kika yi kafin ki auri darakta Kabara? Amma kafin nan za mu je mu dawo.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Kamar fina-finai nawa kika yi kafin ki auri Darakta Kabara?
Fina-finai nawa ne kafin na aure shi?
Eh.
Kin san ni yawancin films ɗina fa shi ya dinga sa ni aiki, shi ya dinga bani fim a lokacin. Lokacin ludayinsa yana kan ɗau.
Haka.
Shi ne director ɗin da ake ji da shi a lokacin. Daga shi sai Ishak Sidi Ishak. Saboda haka duk wani fim da kika gani a lokacin a baya, shi yake kira na a bani aiki. Producers ɗin ma idan suka zo, ni suke so a ba aikin.
Haka.
To kin ga bani da wani fim a baya wanda ba shi ya sa ni. Fim ɗaya ne zan ce Allah ya ji ƙan rai Tijjani Ibrahim ya sa ni, shine Malam Karkata.
Haka. A fina-finai da kike yi a yanzu, wanne daga ciki kika fi so?
Kai jama'a. To, ni dai ba fim ɗin da bana so. Duk fim ɗin.
Eh, amma a ciki dai akwai wanda misali kike jin daɗi.
Taɓe jan. Ai ba fim ɗin da bana so, dukkan su ina son su. Saboda ni bana son fim baran ma karɓa bana zuwa.
Wanne daga cikin fina-finan ɗin kika san cewa masu kallo masoyanki sun fi so?
Gidan Badamasi.
To.
Shikenan.
An taɓa sa ki kuka a sanadiyar fim?
A location?
Ko a location ko a gari.
Ko a gari ba? Eh, na taɓa zuwa Maiduguri. Bana manta da daɗewa. Muka je Maiduguri show. To wallahi wallahi da ƙyar muka sha. Motar da muka hau sai da aka farfasa gilasanta. Muka zo ɗaki muna kuka har gaban hotel ɗin mu suka zo.
Me dalili?
Kawai wai masoya ne, masoya ne, fans ne a Maiduguri.
Masoya ko kuma? To jama'a, kamar a kullum idan muka gama tambayoyi mukan ba wa audience ɗinmu dama za su yi tambaya ɗaya zuwa biyu saboda su yi tambaya kai tsaye a ba su amsa ga baƙin da muka yi. To yanzu zan juya kan audience ɗinmu.
To Allah ya sa na sani.
Waye yake da tambaya? To bismillah.
Yauwa, ni tambayan da zan miki shine, kamar yanzu a industry za ki ga 'yan matan yanzu suna yawan yin faɗa akan saurayi. Shin kuma a da zamanin ku kun yi haka?
Kin yi tambaya mai kyau gaskiya.
Ana faɗa?
Ana yi a zamaninmu, ko ni nan na yi. Ko ni nan na yi akan mijin da na aura.
To.
Kuma ni na ɗauke kofin.
To it's normal. Ke kin yi faɗa ne kike tambaya sai?
Na yi faɗan, ni na yi faɗan kuma na aura. Saɓanin yanzu da ake yi ba a auren.
To sai wa?
Wato a matsayinki na babbar jaruma wadda ta daɗe a harkar fim, wato akwai wani abubuwa da yake faruwa da extra. Idan na ce extra shine wanda za a kira su fim irin su yi sim ɗaya ko sim biyu. Akwai wani abu da irin jarumai ko crew suke musu na rashin mutuntawa da kuma rashin girmamawa. Idan na ce girmamawa shine wani zai zo wucewa ya ga extra a gefe ya musu kallon banza ya wuce ko sallama ko waye da waye. To wannan abun gaskiya yana ci musu tuwo a ƙwarya. To kuma extra nan wata rana yakan iya zama jarumi da yardar Allah. To kina ɗaya daga cikin waɗanda suke wannan abun ko kuma ba kya ɗaya daga ciki? Wannan shine tambayata.
To, duk mutumin da kaga cewa saboda wani ƙarami ya je guri ya ƙasƙanta shi, kansa ya ƙasƙanta. Saboda ba ta yadda za a yi ka ɗauka cewa kullum kai ne sai Allah ya mai da kai ba shi wancan ya zama. Ni dai in akwai wanda muka taɓa yin aiki da su a nan ban sani ba, ko ta zo ko kuma ya zo yana nuna tsoro ba zai iya ba, ina ba shi ƙwarin gwiwa. In ce masa mu da haka muka fara, ka saki jikinka za ka iya.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni ban taɓa wulaƙanta mutum ba. Saboda don mutane nake yi da abin da nake yi. To ba ta yadda zan yi wulaƙanta mutum, ba na ciki.
Sannan sorry, zan ƙara maka ne. Dukkan mu ai extras ne. Mu ma extras muka fara.
Da haka muka fara.
Ni akwai lokacin da na zo, gaskiya ne maganar da ka faɗa, akwai waɗanda suke yi.
Eh, akwai masu yi.
Amma waɗanda suke mutunta ka sun fi waɗanda suke wulaƙanta ka. Ni da kaina, bisa kaina an yi min. Lokacin da ba kowa bace ba, ban san komai ba. Na zo location ina so in yi hotuna, ana hotuna ne ma.
Zan shiga, sai ɗaya daga cikinsu sai ta ce, "A'a, matsa tukunna mu gama ɗauka sai ki shigo." So kaga, eh, exactly. So wa'annan abubuwa duk suna faruwa, amma ba kowa bane ba ya zama ɗaya ba.
Yake yi. Gaskiya ne.
So kamar yanzu kai da kake maganan nan, wata rana idan ka zama wani ko ba a fim ba, za ka riƙe wannan, ba za ka wulaƙanta wani na ƙasa da kai ba. Allah ya sa mu dace.
Gaskiya ne. Ka yi tambaya mai kyau. Ina yawan faɗan rigijib-jib. Gaskiya ne. In ka ji na dira guri na ce rigijib-jib, to alheri ya sauka. So kaga idan in kana ganin abubuwa na ko a location ko a social media ko a ina ne, inda aka haɗu, in dai na dira na ce rigi, sai ka guri ya ruɗe. Saboda haka to alheri ne.
Wasa da dariya ne.
Rigijib-jib alheri ne. A yi wasa a yi dariya.
Haka.
Insha Allah.
To sai waye zai? Bismillah, tun ɗazu kana ɗaga hannu.
So, kamar yadda na san Hadiza Kabara shekara 20 baya, na san ta tana rawa da waƙa tun tsawon wannan lokacin. So, kuma har ila yau a yanzu a wasu bidiyo ina ganin ki kina rawa da waƙa. Me zai hana ki ɗan ja da baya ki bar wa yara saboda 'ya'ya da sauransu?
To, tambayar ka rawa A ina kaga ina yi?
A ina?
A fim kaga ina yi?
Ba a normal film bane, a bidiyoyi ne haka dai, TikTok da Facebook.
Wani fim kaga ina rawa a yanzu?
Ai, an ma daina waƙa.
A'a, ai a da ka ce, da da ƙuruciya dole sai ka fim da rawa da waƙa. Yanzu wani fim kaga na yi rawa da waƙa? A to ai biki ne ai.
Ai duk mata muna rawa ai.
Wannan nishaɗi ne.
Eh, za mu ma yi cancelling.
Ni ba zan zauna zuciyata ta buga ba. Ka gane? Ba zan taɓa zama zuciyata ta buga ba. Duk inda na je zan yi barkwanci na, zan yi wasa, zan yi dariya, sannan kuma zan taka rawa saboda in samu nishaɗi a cikin zuciyata.
Kin san kafin mu gama za mu baki sunayen mutane biyu. A cikin waɗannan mutane za ki zaɓa mun mutum ɗaya a ciki.
To.
Falalu A. Ɗorayi, Mustapha Naburaska. Ba wahala ko?
Ba wahala ba kwashe-kwashe. Ke ma kin san Falalu A.
Eh, mu je.
Ɗorayi ne ai. Ke ma kin sani.
Abu uku da kika sani.
Ubangidana abokina. A na.
Abu uku da kika sani akan Falalu A. Ɗorayi. A cikin halayyan shi.
Eh, Taɓija. Abu uku da na sani akan Falalu Ɗorayi. Falalu Ɗorayi mutum ne mai fushi. Ɗaya. Amma yana da sauƙin kai. Yana da tausayi. Kuma zai gaya ma gaskiya. Wala ka ɗauka wala ka ɗauka.
To jama'a, mun gode sosai, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Hadiza Kabara a yau. Kada ku manta ku yi like, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma ku je ku ɗora kayan nan. Muna tura strike. Assalamu alaikum. Kin san idan aka zo nan ana sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa kin biyo ta nan.
To bismillah. Bari in je can sama rubuta.
Yawwa, mun gode, sannan akwai selfie.
Bari in mayar miki.
Yawwa. Mun gode sosai.
To ni ma na gode.
Yawwa, bismillah.
Na gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Hadiza Kabara.
Thank you very much.
Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana ƙararrawa, sannan ku rubuta mana a comment section waye kuke so a kawo muku. Kada ku manta masu ɗauka ina turawa. Salamu alaikum.